Jamhuriyar Musulunci ta mai da martani ga gwamnatin Trump, ko in ce da shi kan Trump ɗin ta maiwa da martani. Trump kwanaki ya fito yana magana cewa zai mai da sunan Strait of Hormuz zuwa Strait of USA ko Strait of Trump. Abin da yake magana kenan, zai mai da tsirin Hormuz ya canza sunan shi zuwa na Amurka ko kuma na Trump. Shine ita kuma ba a yi wata wata ba, Jamhuriyar Musulunci ta mai da martani, ta ce a cikin Amurka ta yanki wani yanki da ke ake kiransa California. Kowa ya san California, irin sunan da ta shahara. Ta ce ita kuma yanzu ta ayyana California a matsayin territory ɗinta, ma'ana wani yanki nata, ta canja mishi suna zuwa Fashiya. Abin da ta faɗa kenan, ce ta canja masa suna zuwa Jamhuriyar Musulunci ko kuma Fashiya. Abin da ta kira kenan ƙasar California. Da yau kun ji an ce an faɗi State of California, an faɗi California, to ku ayyana ta a matsayin Jamhuriyar Musulunci ta California. Haka za ku da kiranta, saboda Mustapha Khamenei, ko in ce gwamnatin Mustapha Khamenei ce suka ayyana wannan gurin haka. Mu daga yanzu mun fara kiran California a matsayin Jamhuriyar Musulunci, tunda gwamnatin su ce ta fitar, ta ce ta ayyana shi. Za shi nan kun gani a map kamar da take nuna, ta mai da sunan California zuwa Jamhuriyar Musulunci California. Daga yau duk sanda ku kira California, ku kira ta da Jamhuriyar Musuluncin California, in ji Iran kenan. Tunda Trump ya canza sunan Hormuz ya mai da shi wannan Hormuz of America, wannan Strait of America ko kuma Strait of Trump. Mu kuma yanzu kun ce Jamhuriyar Musulunci ta canja California, ta canza sunan California ya koma Jamhuriyar Musulunci ta California. Kada ku manta.
UAE, Qatar da Jordan suna nan suna ta faɗaɗa cibiyoyin kiwon lafiya da asibitocin wucin gadi a Gaza, duk da ci gaban har-hare da Isra'ila ke kaiwa a yankin. India kuma na nan na gina a babban asibiti na ƙwararrun magunguna mai gadaje 200 a yammacin gabar kogin Jordan, wato a Jenin kenan. Tare da shirin samar da tallafin kiwon lafiya ta asibitocin wucin gadi da na tafi da gidanka a Gaza.
Da ke yanzu muke samun labarin an yi ma Sanata Abdulaziz Yari DG campaign na Tinubu. To muna taya ka murna, Allah maɗaukacin sarki ya taya ka riko da wannan jagoranci da aka baka. Amma muna tunasar da kai ka ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ka tuna addinin da Allah ya zaɓe ka a cikinsa shine addinin Musulunci. Ka tuna yankin da ka fito shine yankinmu na Arewa. Ka sani cewa Allah bai ɗora wa mutum jagoranci sai da dalilin samun mafita. Muna roƙon Allah ya sa dalilin wannan yankinmu zai samu zaman lafiya. Allah ya sa ta dalilin wannan jagorancin naka al'ummarmu za su samu mafita a cikin halin da suke ciki. Domin kowa ya san yanayin da muke ciki yanayi ne wanda yake mai tsanani. To wannan jagorancin da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa ta dalilin shi za a samu zaman lafiya da natsuwa, domin al'umma suna kyautata maka zato. Wannan zaton da ake kyautata maka, to ka riƙe shi hannu biyu, domin akwai ƙarin bayani a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Sai an yi wa Allah subhanahu wataala cikakken bayani. Saboda haka muna taya ka addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta dalilin wannan jagorancin yankinmu zai samu zaman lafiya. Ta dalilin wannan jagorancin da aka baka al'ummar mu za su samu mafita, domin mu ba mu da wata damuwa illa al'ummar mu da yankinmu. Kuma muna murna dan namu ya samu, domin da Allah ya ga dama wani za a baiwa wanda ba mu ba. To wannan zaton da ake kyautata maka, ba daɗewa nake ganin wani bawan Allah in ya murne yake cewa dalilin mu'amalar da ya yi da kai zai iya musulunta. To wannan magana ta faranta mana rai kuma mun ji daɗinta. Kuma kai mutum ne wanda kake tausaya wa talakawa, mutum ne wanda yake sauraron malamai da almajirai. Don Allah, don girman Allah, ko da an ji mun yi wani wa'azi mai zafi wanda ake ganin kamar mun zafafa, wallahi ku ne namu, ku ne za mu gaya wa gaskiya, ku ne muke tare da ku, ku ne waɗanda kuke ‘yan uwanmu. Idan ba mu gaya muku gaskiya ba, iliminmu bai amfanar da mu komai ba. Idan ba mu gaya muku gaskiya ba, tarayyar mu bata amfanar da mu komai ba. Idan ba mu gaya muku gaskiya ba, ba mu taimake ku ba kuma ba mu taimaki kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kama maka, Allah ya sa ta dalilin wannan jagoranci da aka baka za mu samu zaman lafiya a yankinmu na Arewa da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya.